Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Duk da jihar ta Tawa, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne gwamnan jihar Colonel Major Umaru Tawaye ya kasance a babbar mangaza ta ma'aikatar ilimi ta jihar domin ganin ƙarin kayayyakin karatu waɗanda gwamnatin ƙasar nan ta yi tanadi ta kuma aika a cikin jihar ta Tawa. Abdulrahman Isaka ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Kimanin wajen ton 120 ne na kayan karatu a wannan shekara ta 2023-2024 an ka kawo a nan jihar Tawa, wanda ke shibge a cikin wannan mangaza da ke nan babbar cibiyar ma'aikatar jiha mai kula da makarantu ta jihar Tawa. Akan haka ne gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, tare da rake babbar tawagar da ke dawa mishi baya, wadda ta hada da manyan daraktoci masu kula da sha'anin ilimi, sun ka zarci wurin domin gani da ido. Gama abinda gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, ke haɗi a lokacin da ke karɓar waɗannan kayayyakin lakwal.
Bayan mun zo mun yi ziyara cikin duka magazin na inda an kasa kayan, lalle mun diba mun gani ki akwai kaya sosai. Duka kaya wanda ya kamata yara su yi aiki da su, kamar wani cahier, wani crayon, wani ardoise, duka akwai su. Don kenan lalle abun za mu cewa sai dai mu ma gwamnati godiya bisa kan lalle an aiko fourniture scolaire wanda ya kamata, wanda yara ya kamata su aiki da shi. Kun san yanzu congé za a shiga, don ka mun ba da umarni, mun ce ma directeur ya yi ƙoƙari nan zuwa congé ya kare, ya zamanto duka wannan fourniture scolaire kin da aka kawo ce sun kai inda ya kamata, saboda ya kamata in yara za su sake rentrée a ce lalle wannan kayan suna da su cikin lakwalkinsu. Bayan wannan kuma sai dai mu ce godiya za mu yi bisa kan gwamnati da Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie da duka wannan ƙoƙari da suke yi bisa kan harkar lakwal, tunda lalle suna da sa ido sosai bisa kan harkar lakwal, kuma shi yasa duka wannan ƙoƙari da suka nan suna gayi saboda yara su sami kaya wanda ya kamata, saboda su samu su ɗauki ilimi yadda ya kamata.
Bayan da haka, mu ƙara shaida muku da cewa gwamnatin CNSP a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, sun ɗauki ƙwararrun matakai na ganin an samu isassun kayan karatu a wannan shekara a ko'ina cikin ƙasar Nijar. An yi wannan karatun na shekarar bana ta 2023-2024 lami lahiya.
Tawagar mawaƙan nan da ke ƙarƙashin jagorancin artist Sani Mai Goshi ta isa Maraɗi dangane da ran gadin da take yi a cikin ƙasa domin faɗakar da matasa akan zantuka da dama da suka hada da haɗin kai da kuma kishin ƙasa. Gwamnan jihar Isufu Mamman tare da sauran magabata na gwamnati na gargajiya ne suka yi wa wannan tawaga kyakkyawan lale marhabin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Usaini na Bako ya aiko mana daga Maraɗi.
Kwamitin haɗin kan al'ummar jihar Maraɗi ƙarƙashin jagorancin Sultan na Katsina Maraɗi Ahmed Ali Zaki da Sultan na Gobir Abdu Bala Marafa, sahun gaba gwamnan jihar Maraɗi kwantarola janar na 'yan sanda Iso Mamman, sun halar a hilin sada zumunci na jihar Maraɗi domin gani da kuma sauraron mawaƙa da makaɗa masu zagayen jiha-jiha ƙarƙashin jagorancin Mamman Sani Mai Goshi, makaɗin sojawa, wanda ya ƙirƙiro wannan husa'ar domin ilmantar tare da faɗakar da matasa muhimman manufofin hukumomin kwamitin ceton ƙasa CNSP.
Don saboda mu nuna ma duniya cewa muna tare da shugabanninmu 100%, tawagar CNSP da take riƙe da mulkin ƙasar Nijar a wannan lokacin. Hakan yasa RP bayan gumurzu da ƙoƙarin da ta rinka yi na tsawon lokaci a Eskadiri ta birnin Yamai, to kuma daga baya sai muka yi tunanin birnin Yamai ba shi kaɗai ba ne ƙasar Nijar, ya kamata mu kutsa cikin sauran jihohi na ƙasar Nijar don mu ƙara farkar da matasa kan cewa ku riƙe da kyau, wata rana kuma mu ne shugabannin wata rana. Don haka ya zama dole gare mu mu san mi muke, mu fahimci wa'annan mutanen da suke ta sa ƙasar mu cikin wani hali, mi suke buƙata da ita wannan ƙasar tamu. Mu nuna ma matasan Nijar cewa mu tashi sai. Shi yasa ma ita da kanta caravan na aka mata suna Jeunesse Nigerienne Debout, ma'ana matasan Nijar mu Farka, mu daina barci, mu tashi tsaye tsayin daka, mu kare ƙasar mu da kanmu. Wannan shine dalilin hitowa wannan karaban.
Lawali Isa, mataimakin shugaban da'irar Maradi, shi ya yi jawabin barka da zuwa, inda ya yaba ma makaɗa bisa wannan fasa'ar. Sai kuma inspector na 'yan sanda mamba a cikin wannan kwamiti, wanda ya la'anci sai da yawo wadda ke aiki domin shugabanni da ƙasashen Turai ba domin talakawansu ba. Mamman Sani ya girgiza filin tare da nishadantar da jama'a da waƙoƙinsa kamar su A Sa Wuta da Gursun Gumi Itacen Maiya da Kura Ba Ta Yi Kamar Rago Ba da sauran waƙoƙi da kirare-kirare zuwa ga shugaban ƙasa mai girma Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani da kuma jami'an tsaro don ƙara karsashi ga aikin su na tsaron al'umma jihar Maradi. Kwantarola janar na 'yan sanda Iso Mamman ya yaba kuma ya nuna jin daɗinsa ƙwarai ga wannan alƙarya ta tana matasa daga kwana. Sannan ya yi kira ga matasa da su haɗa kansu a wannan kokowa ta neman 'yanci domin su ne mayan gobe. Gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar 'yan sanda, ya yi watsi da taron sai yawo da kuma dukkan matakan da suka ɗauka a Najeriya da ke nihin kuntata ma al'ummar Nijar, musamman ma mata, matasa, ƙananan yara da kuma miskinai. Wannan rangadi na tawagar Sani Mai Goshi babbar kusa'ar ilmantar da matasa ce don ƙara son ƙasarmu da kuma haɗin kai da ƙaunar juna tare da dogaro da kai, yayin da waɗansu ƙasashe ke neman ƙasarmu ta gurfane.
'Yan sandan jihar Agadez sun yi nasarar cafke waɗansu mutane su huɗu da suka shahara wajen fataucin miyagun ƙwayoyi. Bayan 'yan sandan sun kammala bincikensu mataki na farko, sun gabatar ma magabatan jihar da kuma 'yan jarida da waɗannan mutanen. Ga ƙarin bayanin da shugaban ma'aikatan yaƙi da sha da fatauci da miyagun ƙwayoyi, Komisar Kabiru Idi Kantu, ya yi wa manema labarai.
Ƙwayoyin da muka gabatar da su ga shugabanni da kuma 'yan jarida ƙwayoyi ne kala-kala.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa.
Akwai taba wiwi, akwai ƙwaya wadda ake ce ma pench, akwai crack, akwai diazepam da exol da tramadol da pregabalin.
Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Wanga ƙwayoyi da muka kama su, mun kama su ne da aikin da muka yi. Ita taba wiwi mafi yawancinta bisa bariyar ne muka kama ta. Waga bariyar ta hanyar Agadas. Ma'aikatanmu wanda suke aiki can wurin su suka kama mutanen da suka sanyo wannan ƙwaya cikin motoci wanda suke jigila na fasinja. Ita kuma heroin wadda aka yi sani nan da pent, mun samu labari ne bisa kan mai saida ta, wanda shi kuma muka kama shi 11 ga wanga watan da muke ciki. Da muka kama shi mun same shi ne da garam wanda bai wuce 10 ba. Da muka tai gidan shi muka yi bincike, muka samu garam da yahi 70 da kuma tsaba kuɗi da ta kai wajen miliyan 1 da jika 600. Cikin gidan shi bayan wannan ƙwaya da muka samu da kuɗi, mun samu kart da fasfor da kuma saluloli. Su ne muka gabatar ma magabata da kuma 'yan jarida. To wurin wanga aiki namu mutum guda huɗu ne muka kama. Cikin mutanen nan guda huɗu, ɗaya ba ɗan ƙasar Nijar ba ne, ɗan ƙasa ce ta ƙetare.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na labaran yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da shirin, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya.